Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa. Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Kar a bar ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a darasin da muke kawo a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darussa daga cikin wannan littafi mai albarka na tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda da larabci muke kiransa tafsirul ushir al-akhir min al-Qur'an karim, wanda idan ba a manta ba, a wancan darasin mun kawo ƙarshen tambaya ta 50 da kuma amsa a kanta. Yau sabon darasin da muke tafa da shi shine magana akan ayyukan zuciya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da faɗin daidai da kuma fahimtar daidai da kuma yin aiki da ita, wato daidai ɗin. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga jagoran wannan makaranta ta Abu Yasir, musamman shi jagora Sheikh Muhammad Bashir Harun. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi tare da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawarsu da gangan jikinsu ko da dukiyarsu. Ubangiji Allah ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah ta'ala za mu shiga cikin karatun kai tsaye. Kada a manta, sunan darasin namu na yau ayyukan zuciya.
Ayyukan zuciya, darasi a Abu Yasir Institute da Hausa, daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma.
Ayyukan zuciya.
Darasi a Abu Yasir Institute da Hausa.
Daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma.
Zuciya ta gyaro, dukan jiki ya gyaro shi ma. Idan zuciya ta ɓaci, duk jiki ya ɓaci har ma. Wannan hadisi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayyukan zuci. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci zuciya sai ya sanya ta ta zamo jagora. Sauran gaɓoɓi kuma suka zamanto su ne rundunarta. Don haka idan jagora ya gyaru, sauran 'yan runduna sai su gyaru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hakika a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan ta gyaru, gangar jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci, gangar jiki ya ɓaci baki ɗaya. Ku saurara, wannan tsokar ita ce zuciya. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Hakanan kuma a cikin zuciya imani yake, da taƙawa, da kafirci, da munafunci, da shirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa taƙawa a nan take, sai yayi nuni da ƙirjinsa. Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Sannan kuma imani yana ƙunshe da ƙuduri a zuci, furuci da harshe, da kuma aiki da gabbai. Don haka zuciya ita ce take yin imani kuma take gaskatawa. Sai zuciya ta yi imani kuma ta gaskata, sa'annan sakamakon haka sai harshe ya furta, ma'ana ya furta kalmar shahada. Sannan kuma sai zuciya ta yi aikinta na son Ubangiji da tsoronsa da fatan samun abin da yake wurinsa na rahama, sai ka ga harshe ya zage dantse wurin zikiri da karatun Alƙur'ani. Sannan kuma gaɓɓai ma sai su motsa wurin yin sujjada da ruku'u da kuma aikata kyawawan ayyuka da za su kusanta mutum zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka shi jiki yana biyayya ne ga zuciya, shi ya sa babu wani abu da zai tabbata a zuci face alamunsa da abubuwan da suke hukunta shi sun bayyana a jiki.
Abin da ake nufi da ayyukan zuciya shine dukkan ayyukan da ake yin su da zuciya kuma suke kulle a zuciya. Mafi girman ayyukan zuciya shine imani da Allah, wanda shi ma a zuciya yake. Hakanan daga cikinsa kuma akwai gaskatawa da ke haɗe da miƙa wuya da kuma iƙirari, tare da soyayyar Ubangiji da tsoronsa da fatan samun abin da ke wurinsa na rahama, da kuma komawa zuwa gare shi da dogaro da shi, da kuma juriya da yaƙini da ƙasƙantar da kai da sauransu. Dukkanin wani aiki na zuciya za ka samu kishiyarsa yana kasancewa cuta ne ga zuciyar. Misali, ikhlasi kishiyarsa shine riya, yaƙini kuma kishiyarsa shine shakka, soyayya kuma kishiyarta shine ƙiyayya da sauransu. Don haka idan muka rabu da zukatanmu ba ma inganta su, sai zunubai su taru a ciki su halakar da zukatan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan bawa ya yi laifi, sai a yi masa zane a kan zuciyarsa na wani baƙi. Idan har ya tuba ya bar laifin, sai a goge wannan zanen. Idan ya kuma yin laifin, sai a ƙara zana masa wannan baƙin a zuciyarsa. Idan ya ƙara, sai a ƙara zana masa har zanen ya mamaye zuciyarsa. Wannan ita ce tsatsar da Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ma'ana Ubangiji yake cewa a'a, bari dai abin da suka kasance suna aikatawa ne na laifuffuka ya musu tsatsa a cikin zuciyarsu. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya rawaito shi. Hakanan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana bijiro da fitintunu ga zukata kamar yadda tabarma take layi layi, ma'ana zanen jikin tabarma gida gida. Duk zuciyar da aka cuɗanya ta da fitina, sai a yi baƙin zane a jikinta. Dukkan zuciyar da ta ƙyamaci wannan fitinar, sai a yi farin zane a jikinta. Sai zuciyar ta zamo iri biyu. Ɗaya zuciyar faratas kamar farin dutse, babu wani fitina da za ta cutar da ita har a naɗe ƙasa. Ɗaya zuciyar kuma baƙaƙirin take, gurɓatacciya, karkatacciya, ba ta gane kyakkyawan aiki kuma ba ta ƙyamar mummunan aiki. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Ibadun zuci su suka fi wajaba ga bawa ya san su fiye da ayyukan gaɓoɓi, domin su ne asali. Ayyukan gaɓoɓi kuwa rassa ne, kuma suna cika ne ta hanyar ayyukan zuciya, sannan su ne ribar ayyukan zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya duba zuwa surarku da dukiyarku, yana duba ne zuwa zuciyarku da ayyukanku. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. A cikin zuciya ilimi yake, da tadabburi da tuntuntuni. Saboda haka ne ma ake fifita wasu mutane akan wasu, sakamakon abin da ya tabbata a zukatansu na imani da yaƙini da ikhlasi da sauransu. Hassan al-Basri yana cewa wallahi Sayyidina Abubakar bai tsere muku da yawan sallah ko azumi ba, kawai ya tsere muku ne da tabbatar imani a zuciya.
Zuciya ta gyaro, dukan jiki ya gyaro shi ma. Idan zuciya ta ɓaci, duk jiki ya ɓaci har ma. Wannan hadisi ne daga shugaba annabi mai girma. Tsarki na zuciya shine abin da duka bawa ke nema.
Ayyukan zuciya.
Darasi a Abu Yasir Institute Hausa.
Daga littafin ushirin ƙarshe na Ƙur'ani mai girma.
Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan gaba ta farko a cikin wannan darasi na ayyukan zuci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da dukkanin abin da muka saurara, ya kuma ba mu ikon yin aiki da shi.
Institute Abu Yasir makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Sannu na Daɗi goma Abu Yasirin a gaishe ki.
Lallai.
Kin zamo silar amfanar kowa saboda kyan aiki.
Lallai.
Kin faranta rayin ma'aikata don su zam cikin shauƙi.
Lallai.
Banda koya addini haka nan kin zamo silar ɗebe kewa.
Institute Abu Yasir